Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙu. Mun zo muku da laƙani na farraƙu mujarrabi da yardar Allah. Abin da ake nufi da farraƙu shine idan ana so a raba saurayi da budurwa, ko idan ana so a raba namiji da mace, ko idan ana so a raba mace da mace, ko idan ana so a raba namiji da namiji, shine ake nufi da farraƙu. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyar nasu ba alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen, a wannan abokantakan ba alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, suma idan ana fahimci abokantakan nan ba alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. Domin wannan farraƙu ne mai ƙarfin gaske in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙu. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to sai aka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen yarinyar nan ba mutumin kirki ba ne, kuma kun hana 'yarku tsayuwa da wannan saurayin taƙi, za ku iya yin wannan sirri domin ko kun raba 'yarku da wannan saurayin. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, kuma kun hana ɗanku zuwa amma ya ƙi, za ku yi wannan sirrin domin ko kun raba shi da ita. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana marasa kyau wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su in sha Allahu ta'ala. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakar, a wannan ƙawancen ba alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan matan suna ƙawancen, sai aka fahimci ɗaya daga cikinsu ba mutumiyar kirki ba ne ba, mutumiyar banza ce. To za ku yi wannan sirrin domin ko kun raba 'yarku da wannan yarinya. Ko kuma namiji ne da namiji, ko kana da ɗa ko kina da ɗa, ɗanka yana yawo da mutanen banza ka hana shi, ko ɗanki yana yawo da mutanen banza kin hana shi ya ƙi. To za ku yi wannan sirrin domin ko kun raba su in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na farraƙu, mujarrabin laƙani ne na farraƙu mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin farraƙu in dai an yi shi don raba saurayi da budurwa za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da namiji za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da mace za su rabu. In dai an yi shi don raba namiji da namiji za su rabu. In dai an yi shi don raba ubangida da yaronsa za su rabu. Wannan farraƙu ne mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi ba. Amma in dai an yi farraƙun nan don a raba saurayi da budurwa, to fa za su rabu. In dai an yi don raba mace da namiji za su rabu. In dai an yi don raba mace da mace za su rabu. An yi don raba namiji da namiji za su rabu. In an yi shi don a raba ubangida da yaronsa za su rabu in sha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne. To sai dai 'yan uwa, mu a bisa tsarin yadda muke ba da sirri na farraƙu, to mu muna da tsari, muna da dokan ba da shi. To gaskiya mu ba ma faɗan ga yadda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya shaida mana ga akan abin da yake so zai yi shi. Tukunna Idan mun ga wannan abun ya kamata, ya dace, ya cancanta a yi, to. In kuma mun ga wannan abun bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, to dama ba mu faɗa ba ma. Balle mutum ya ce zai je zai yi shi insha Allahu ta'ala. Gaskiya mu ba ma faɗan yadda ake yin sa har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana. Idan mun ga wannan abin ya dace, to. In kuma mun ga abin bai kamata ba, dama ba mu faɗa ba insha Allah. To 'yan uwa, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, musamman irin mutanen Nijar, mutanen Libya, Ghana, Burkina Faso, Chadi, Mali, Togo, Algeria, Kamaru, Central Africa, Algeria, da Mali, da Sudan, Central Africa, Saudi Arabia, irin su Cote d'Ivoire, da dai sauran ƙasashe gabaki ɗaya da ma nan gida Najeriya. Duka muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kowa muna mar fatan alkhairi da fatan Allah ya zaunar da mu lafiya. Bisalam.